أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah maɗaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a farfajiyar wannan masallaci na sunna. Menene suna wannan anguwar? A wannan anguwa ta Yalwan Guruza, kuma masallacin Alaramma Muhammad Sani Bula, inda ya daɗe yana bulbula kira a cikin wannan masallaci cikin taimakon Allah. To ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Kamar yadda shugaba ya ambata, in Allah ya amince za mu yi ƙoƙari a cikin awa ɗaya mu tattauna wata matsala da nake gani tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Shi'a da sansaninsu shine Zaria. Zaria da ita ce sansanin 'yan Shi'a. Da tsautsayi ya auka mata, na'am, kamar na waje suna complain cewa speaker ba ta isa wajensu, amma su yi haƙuri, in Allah maɗaukin sarki ya amince za a gyara. Bayan kasancewarta da nan ne cibiya ta Shi'a, daga ƙarshe Allah maɗaukin sarki ya wargaza mata lissafi. Abubuwan da suka faru suka faru. To bisa wannan ya jawo tarwatsewar Shi'a daga Zaria. Wannan ya sa ta fantsama zuwa wurare da dama. Kuma daga wuraren da muke ga Shi'a take ƙoƙarin ta kawo hari, akwai jihar Gombe a ciki. Nan waje ina zamanin sa ba mu sani ba ko ita ma wutar Shi'a ce. Kamar yadda na ambata, daga cikin wuraren da Shi'a take tunanin mamaya da yada zango akwai jihar Gombe a ciki, akwai jihar Katsina, akwai jihar Zamfara, wanda duka suna cikin jihohin da ake tunanin ya kamata a aje sansani a wurin. To amma wannan yana nuna cewa akwai bukatan a ci gaba da faɗakar da al'umma a ilimance su ƙara gane menene ake cewa Shi'a ko menene hatsarinta. Gaskiyar magana, a baya ɗariƙo sun fi ɗauke mana hankali a wajen wa'azi saboda su muke ganin tasirin su a bayyane. Wannan ya ba Shi'a dama ta yin sunkuru da shiga lunguna da ƙauyuka da kuma ɗibar matasa.
Musamman abubuwa guda biyu Shi'a ta yi amfani da su, ko guda uku, wajen ɗiban matasa. Abu na farko da Shi'a ta yi amfani da shi wajen kwasan matasa shine auren mutu'a. Saboda haka duk wani gaye da wani ɗan amore da ya leƙa Shi'a ya ɗanɗana auren mutu'a, sai ya ce na samu wurin zama. Ba zan manta ba, wani ɗan uwa yana min ishara zuwa ga wani a Kano, wani cikakken fasiki ne, mazinaci na gaske. Da aka yi mai bayanin Shi'a da roman auren mutu'a, ran da zai fita, za a fita tattaki, aka fita tare da shi. To kusan dama an je tattaki a makarantun firamare ake sauka. Dama ba kuma janareto, kuma a nan ake kwana, maza da 'yan mata. Dama an yi ne ana tattaki da daddare, kuma sai a kwana ana taku. Ya zama from tattaki to taku kenan. To da ya je ya ga yadda harkar take, ya bi wata har ƙauyen su, ya ba da abin da ake buƙata, suke kira da kuɗin haya. Domin auren mutu'a wajen shi abin da suke bayarwa ba sunansa sadaki ba. Wato sun ce innaha musta'ajara, an ɗauke ta kwadago ne. So saboda haka tunda kwadago aka ɗauke ta, abin da za a biya ta kuɗin kwadago ake biyan ta. Dama rukunan zina su ne rukunan auren mutu'a. A zina ba a ba da sadaki, sai dai a ba da kuɗin kwadago ko? To a auren mutu'a ma ba a ba da sadaki, sai dai a ba da kuɗin kwadago. A zina babu bukatan waliyi, haka auren mutu'a ba bukatan waliyi. Yarinya da za ta yi auren mutu'a ba bukatan sai an sanar da waliyinta. Abinda suka ce illa an takuna sabiyatan tukuda, sai dai idan yarinya ce karama da za a iya yaudararta, to nan ne ake da bukatan waliyi. Sai aka tambayi shi limamin da ya maganar, fama sinnu ladhi idza balagatu lam tukta, shekara nawa ne in ta kai ba za a iya yaudararta ba? Sai ce idza balagat 10 sinin, inda yarinya ta kai shekara 10, in za ka aure mutuwa da ita ba sai an tuntubi waliyinta ba, wai ta kai shekarun da ba za a yaudare ta ba. Sai dai idan shekara 9 take da shi zuwa 8 zuwa 7 zuwa 6 zuwa ƙasa, to a nan ne za a tuntubi waliyinta idan za a aure mutuwa da ita. Wani zai ce a to dama ana auren yar shekara 9 zuwa ƙasa ne. A mutu'a in shi'a duka suna yin wannan, domin Khomeini ya auri yarinya karama, ya yi auren mutu'a da yarinya ya shekara 4 a duniya. Yarinya ya shekara 4 ya yi auren mutu'a da ita, da yake tsohon bariki ne. Kuma a wajensu ya fi Sayyidina Abubakar tsarki, ya fi Sayyidina Umar tsarki. Yarinya ya shekara 4, almajirinsa yake ba da labari, sun taho suka sauka gidan wani ɗan shi'a, ba su niyyar kwana ba, amma sai kuma ne ga wata yarinya ƙarama kyakkyawa, amma ya shekara 4, gashin kanta har baya. Da yake tsohon bariki ne, sai ya ce ya fasa wucewa, a gidan zai kwana. Sai ya ce kuma yana so yarinya zai aure mutuwa da ita. Abinka da uban da yake dan shi'a ne, babu yadda iyaye ce ya amince. Haka ya ba da kuɗin kwadago aka ɗauko yarinyar na aka kai mashi ɗakinta. Almajirin ya ce a daren ba mu yi bacci ba, yarinyar ta kwana tana ihu. Ya ce ba mu yi bacci ba. Tsohon banza ya kulle ƙofa ya sa sakata. Amma wannan tsohon a wajensu ya fi Sayyidina Abubakar, ya fi Sayyidina Umar, ya fi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan auren mutu'a babu shaidu. Zina ana neman shaida idan za a yi zina? Ai ba za ka tara shaidu su shaida ba. Sannan auren mutu'a idan ka gama mutu'a ba sai ka ce ka sake ta ba, sai dai ta tahiyarta. Idan kai zina da karuwa akwai buƙatar ka ce ka sake? Babu buƙatar ka ce ka sake. Sannan da za ta samu ciki a auren mutu'a, dan ba naka ba ne, nata ne ita kadai. Idan fasiki yayi zina da fasika sai ta samu ciki, idan ta haihu dan nashi ne? Dan ba nashi ba ne. Alwaladu lil firashi walil ahir hajar. Aure ne kadai yake ba da da, mazinaci sai dai ya samu dutse. Da fasiki zai yi zina da fasika ta ɗauki ciki ta haihu, dan ba zai gaje shi ba, dan ba ɗansa ba ne. To shi ma auren mutuwa haka yake. Sannan auren mutuwa ba idda. Idan karuwa ta yi karuwanci ta, kamin ta ƙara wani sabon karuwancin na biyu, akwai buƙatar ta idda tsakanin karuwancin farko da karuwanci na biyu? Ba ta da buƙatar ta idda. To haka auren mutu'a ma, idan yayi mutu'a da ita wani zai ƙara mutu'a, babu buƙatar sai ta yi idda. Saboda haka dukkan sharɗi da rukuni na zina su ne sharɗi da rukuni na me? Na auren mutu'a. Auren mutu'a yana daga abin da 'yan shi'a suka kwashi matasa da su. Duk wani matashin da kaga ya shige shi'a ya ƙi fitowa, yana fiki-fiki da ido da ainihin wato bakar riga da bakin wando da bakar hula da bakar aƙida, yana yawo kan bakar kwalta, kaka tambayi kowa, auren mutu'a ne aje shi. Abu na biyu 'yan shi'a da suka ƙara riƙe mutane da shi shine talauci da suka fahimci jama'a suna fama da shi. Da suka gane jama'a suna fama da talauci, sai suka yi ƙoƙari suka tana da kuɗi. Dama kuma ga daula daula ta Iran.
Ba san alaƙar daular Iran da 'yan shi'an Najeriya da ƙarfinta ba sai da rigimar Zariya ta faru. Sai ga Iran ta fito ta yi ruwa, ta yi tsaki, ta yi kane-kane. Shugaban ƙasar Iran da kansa sai da kira shugaban ƙasar Najeriya. Wannan shi yake nuna maka irin dama ba su ma yadda da gwamnatin Najeriya ba, gwamnatin Iran suke yi biyayya. Saboda haka akwai daula, kuma daular da take da man fetur, wannan daular tana ƙara agaza musu da kuma karo-karo da suke yi. Ta wannan hanya suka rinka samun matasa ana ba su jari, wasu wuraren a ba su kuɗi su sai babura su yi a caɓa, kaman ainihin wato jihar Katsina da nan jihar Gombe ana ba su kuɗi su sai keke napep. A jihar Katsina ana kiran shi kurkura, to ana ba su kuɗi su sai kurkura. Da Sokoto ana kiran shi agwagwa da buje, to ana ba su kuɗi su sai agwagwa da buje su rinka yin harka a cikin gari. Shi yasa keke napep da suke gita wannan, idan guda uku suka wuce, in Allah ya da akwai na 'yan shi'a guda ɗaya a ciki. Sannan da masu sai da magunguna irin na su habbatu sauda da su waye waye, nan ma 'yan shi'a suna ba su kuɗi su yi me su ainihi business. Akwai masu wannan dilin ne suna kawo kaya daga Egypt da ƙasashe wayanda 'yan shi'a ne. Akwai yaran mu ahlus sunna da suke yi, amma bayan ahlus sunna kuma akwai suwa, akwai 'yan shi'a da kayayyakin kwalliya da blouse blouse na mata da duk wani abin da mata ke hudda da shi. 'Yan shi'a suna ba da jari wa matasa su yi wannan sana'ar, domin a wajen sana'ar za ta ba su damar hudda da mata, a wajen hudda da mata kuma ta ba su damar tallata me, tallata musu shi'a, da ba mata bashi wajen bashin a shiga musu da shi'a. Da teloli, akwai matasa suna nan da yawa masu designing na ɗinki na teloli wayanda 'yan shi'a ne, shi'a ne ta ba su jari ɗinkin kayan mata, domin mata za su rinka kawo musu me, za su rinka kawo ɗinki. Wajen kawo ɗinki nan zai samu damar yi magana da ita, tun yana fara ce mata Allah ya sa mu ɗauki kayan nana auren nana Fadima, tana amin. Daga nan sai a wuce gaba a ce Allah haɗa mu a makarantar Sayyidina Ali. To daga nan kamin ta ankara ya fara cusa mata aƙidun shi'a da bata sani ba. To wannan jari da suka rinka rabawa da tallafi da suke yi da kamfanoni na fiwa wata fiwa wata a birane da dama suna nan waɗanda an buɗe su, amma na su wane ne? Amma na wato 'yan shi'a ne. Idan ka je Kano akwai shaguna shaguna na 'yan shi'a wanda akan ba da subsidy. Idan ana sai da buhun shinkafa naira 8,500, to su za a sai da naira 7,500 ko naira 8,000, a ɗan ba da wani tallafi a ciki domin jama'a su rinka zuwa. In ka shigo wurin kuma ga hoton Khumaini, ga na Khamenei, ga na waye, ga na waye, ga na wali na wulbaro, ga duk dai ga su nan dai an mamana. Ina fata an fahimci wannan. To ta wannan hanyar sai a rinka bi ana ainihin wato sassaidawa mutane alaƙaƙi da shi'a. Ina fata an fahimci wannan. Da ba da tallafi wa marasa lafiya. Akwai mutumin da bai da matarsa ba ta da lafiya, za a mata aiki, ana buƙatar 40,000. Ya buga ya buga ya rasa yadda zai samu, an rasa mai taimakonsa. Yan shi'a da suka ji labari suka zo suka same shi, suka ce za mu je mu kai ka wajen wakilin malam ko zai da a taimaka maka. Shi ma aka ɗauke shi aka je aka kai shi. Nawa ne? Aka ce 40,000. Ya ce to ga 40,000 da za a je a mata aiki, ga 20,000 wannan aje a sai abinci a aje a gida, ga kaza ga kaza. Kamin ka an kara mutumin da shi da 'ya'yansa duka an kwashe su, an tsunduma da su ina cikin aƙidar shi'a. Saboda aka talaucin da 'yan Najeriya ke fama da shi a wannan ƙasa tsawon shekaru, 'yan shi'a sun yi amfani da wannan wajen ganin ya za a yi a shi'antar da wato ainihin matasa da mutane da dama. Abu na uku wato da aka bi wajen yada shi'a shine haɗin kai da aka samu tsakanin shi'a da gwamnatoci na arna da aka samu a baya, tsakanin shi'a da gwamnatin Obasanjo. Idan ba ku manta ba, sai da aka kai matsayin da shi wancan da aka ce yayi kama da manzo, har aka bashi mai ba da shawara akan harkokin zaman lafiya a zamanin gwamnatin mai kalmasasshiyar hula, idan ba ku manta ba. Kuma akwai kyakkyawar alaka tsakaninsa da gwamnatin mai 'yan malfa. Shi yasa kuka ga mai 'yan malfa har 'ya'yansa ya kashe, amma sun yi tada ƙayar baya da zanga-zanga da ake yi a halin yanzu a Najeriya ba su yi ba, har 'ya'yansa sai da aka kashe. Amma da yake ɗan jumma ne da ɗan jummai, duk dai haka aka bi aka rurrufa, aka ainihin wato rurrufa maganar. To wayannan gwamnatoci na arna sun taimaka wajen ƙara kafa shi'a. Ta yaya suka taimaka wajen ƙara kafa shi'a? Sun bar 'yan shi'a su yi abin da suka ga dama. Abin da ya kamata a ce an kamo su an hukunta su, za su yi ba wanda zai musu magana. Har matasa suka kai matsayin da suka gamsu cewa 'yan shi'a ba jarumai kamar su, su ne waɗanda ba sa tsoron gwamnati. Su sun ɗauka jaruntaka ne, ba su san haɗin kai ne tsakanin gwamnatin Dawa da 'yan Shi'a ba, kamar yadda suka yi wajen yaudarar matasa a duniya da ƙungiyar Hezbollah. Sai ka an ce Hezbollah ta fatattaki sojojin Amerika, ta fatattaki sojojin Isra'ila. Kai sai ka ɗauka, matasa su ɗauka jaruntaka ne ta yi, sai a ce ai jarumawa sai su, alhali drama ce kawai ake yi yadda za a yaudari matasa su rungume ta. To da wannan hanyar aka bar 'yan Shi'a za su fito su abin da suka ga dama a Najeriya, wanda ta wannan hanyar wayannan gwamnatoci suka kafa mana Boko Haram a Najeriya. Ta wannan hanyar an kai matsayin da limami zai tashi a masallaci ya ciro bindiga ya ce idan akwai ɗan sanda a masallacin ku nuna mashi, harbe shi. Matasa ai kabara, ya harba buɗe sama, ai ihu, ai kabara, ga jami'an tsaro, amma gwamnati ta hana a kama shi a wancan lokacin. Don me? Don matasa su ce ga jarumawa su shigo, yadda sai sun gama shiga a zo a musu kishin kiyashi, kuma a amfani da wannan damar a kashe duk wanda aka damar kashewa. Yanzu a Kano an yi doka ba a yadda mutum ya goyo a kan mashin a Kano ba. Mataka idan ka goyo ta sai an kama ka. Da za ka goyo ɗanka ɗan shekara 7 za ka kai shi makaranta, za a kama ka. Doka ne kan faɗin Kano, babu wanda ya sai ya goyo a kan mashin. Amma sai kwamishinan 'yan sandan Kano a lokacin ya ce amma banda 'yan Shi'a, ya samu umarni daga national, 'yan Shi'a wannan dokar bata shafe su, wasu suna iya yin goyo. A daidai lokacin da babu wanda ya sai goyo akan mashin, 'yan Shi'a guda uku za su hau mashin, 3 in 1, haka za su yi su jero. Abinda ake buƙata kawai su riƙe tutar Shi'a. Da sun riƙe tutar Shi'a ba jami'in tsaron da ya sai tare su. Sai da aka yi matsayin da idan kana son kai matarka asibiti da daddare, to abinda za ka yi sai ka samu 'yan Shi'a ka roƙe su a baka tutar Shi'a, sai ka makala a mashin ɗinka, sai ka goye matarka lafiya kalau ka kai ta asibiti. Wannan ya sa matasa suka ce ai ga jarumawa waɗanda wato gwamnati ma tsoron su take ji, suka ta tsunduma cikin Shi'a. Dama kuma tarko ne saboda haɗin kai da fahimtar juna da ke tsakanin Shi'a da waɗannan. Dama duk inda 'yan Shi'a suke sun yadda su haɗa kai da gwamnatin kafirai, amma ba su yadda musulmi wanda ba ɗan Shi'a bai shugabance su, ba su yadda da wannan ba. Wannan shine ɗabi'a su a tarihi gaba ɗaya. Gwamnatin Almutasim Billah, gwamnatin ƙarshe ta musulunci da aka rusa daular musulunci wacce ke da wato ainihin headquarter a Istanbul a Turkiya, suwaye ne aka haɗa kai da su aka rusa gwamnati? 'Yan Shi'a ne aka haɗa kai da su aka rusa gwamnati. Ya aka yi aka haɗa kai da su aka ainihin wato rusa wannan gwamnatin? Wato su Ibn Alƙami da su Nasiruddin Tusi su suka zama manya-manyan waziran khalifa a daidai wannan lokacin. Bai san 'yan Shi'a ba ne, domin 'yan Shi'a sun iya su kwanto su samu wani shugaba su yi mai biyayya, su yi kwanto har ya samu mulki. In ya samu mulki su kwanto su langabe kai su nuna ba masu biyayya kamar su. Da haka za su shiga har su samu daman yi wa gwamnatin zagon ƙasa. Shi yasa kuka ga daga zuwan gwamnatin Janar Buhari da aka samu wani ɗan Shi'a ya yi kwanto ya langabe kai, matsiyaci, mun riga mun san shi, ya langabe kai wai shi mai biyayya ne, ya kurɗo kai. Muka ce ku bi a hankali, wannan baƙin maciji ne, ku bi a hankali da shi. Bari ko mu ci gaba da tafiya, abinda muka faɗa sai ya tabbata. Duk da wasu daga cikin masu alakanta kansu da malaman sunna, saboda alaƙa su da shi ya sa sun fito suna ta ƙoƙarin kare shi, amma kowa ya san magana banza ce, maganar wofi. Ba a taɓa samun wata hadisa da ta faru a duniya da bai yi rubutu akan ta ya soki sunna ba, ba a taɓa samu ba. Ko abin da ya faru tattaki rigimar da aka yi a Saudiya, wanda Iran ce ta haddasa wannan rigimar, mun yi lakta a kai, mun tona asirin bayan asirin ya riga ya tono. Wa ya fara yin rubutu a Najeriya ya zazzagi Saudiya da gwamnatin, ya nuna ba san me suke yi ba, aikin hajji ma akwai buƙatar a karɓe daga hannunsu, wanda farfaganda ce ta ƙasar Iran. Mai girma Sarki Sanusi, Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, sarkin Kano, ya fito ƙarara ya yi bayanin jakadun Iran da suka same shi bara mun je aikin hajji, suka zo suka same shi yana Amirul Hajji domin su tattauna da shi, domin neman haɗin kan Najeriya ta goyi baya a yi bore a ce ba a yadda gwamnatin Saudiya ta zama ita za ta rinka lura da aikin hajji ba, sai dai a yi kwamiti ƙarƙashin Iran ya zama su ne masu lura da aikin hajji. Ku da babu ruwanku da aikin hajjin, ɗan Shi'a ya yarda da Ka'aba? Ɗan Shi'a ya yarda da tsarkin Ka'aba? Ba su yarda da Ka'abar ba, ba su yarda da ita ba. Yaya za mu gane ba su yarda da Ka'abar ba? A wajen 'yan Shi'a Karbala ta fi Ka'aba daraja, Najaf ta fi Ka'aba daraja a wajen 'yan Shi'a. Sun ce Ubangiji ya fifita Karbala, ƙasar Karbala akan Ka'aba Tun kamin Allah ya halicci duniya da shekara 40,000 Allah ya fifita Karbala akan ɗakin Ka'aba. Suka ce ɗaya daga cikin limamansu yake cewa law haddathtukum, da zan ba ku labari irin darajar da Karbala take da shi, yace ma zaral Ka'aba ta ahadun, da ba wani ɗan adam a duniya da zai je ɗakin Ka'aba. A wajen su Ka'aba magana banza ce. Ko aikin haji da suke zuwa ba suna zuwa domin Ka'aba bane. Shi yasa a Makka ba za ka gansu ba sai a Madina. Suna zuwa ne saboda akwai kaburburan limamansu da aka binne a makabartar Baqiya. Shi yasa kuna sallah a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana jami'i, amma yan Shi'a ba ruwansu da sallar, suna can sun zagaye makabarta suna kuka ana addu'o'i na shirka. Dama abin da ya kawo su kenan. Wani daga wurin yake koma ko Makka bai zuwa saboda babu ruwansu da ita. Kuma wayanda suka mutu akwai gawawakin yan Shi'a mutum 500 da wani abu da suka mutu a wannan turmutsutsu da aka samu aikin haji. Duk alhazan duniya a ina aka sallaci gawarsu? A Makka aka sallaci gawarsu, aka binne su a harami na Makka, saboda mun yadda wurin yana da daraja. Yan Shi'a sun yadda an binne gawarsu a wurin? Daga ƙasar Iran suka aiko, ba su yadda a binne musu gawarsu guda ɗaya harami na Makka ba, ba su yadda ba. Haka suka zo da jirgi suka kwashe gawakinsu kaf, saboda a wajensu suna da wuraren da sun fi ɗakin Ka'aba tsarki. Kai da baka yadda da ɗakin Ka'aba ba, yaushe wai ka zo kake maganar cewa a danka maka gudanar da aikin haji? Idan dai ba buƙatar ka, ya za ka yi ka karya aiki? Ba ma aikin haji ba, ko sallar juma'a wajen yan Shi'a ba a shar'anta ta ba sai idan limamin su Mahadi Alƙa'im ya bayyana kamin sallar juma'a ta zama wajibi akan al'umma. In ga ɗan Shi'a ya je masallaci sallar juma'a, ya je ne dan ya rena muku hankali, ya je ne dan ko zai samu damar yi muku wa'azi, ya je ne ko zai samu damar shi'antar da wasu daga cikin ku. Wannan shine kadai abin da yake iya kai su masallacin juma'a, saboda bai cikin aqidar su. Abin da nake so na nuna mana, yan Shi'a dama haka suke. A zamanin da Janar Buhari yana shugaban ƙasa a Najeriya, kullum yan Shi'a zanga-zanga suke a Najeriya, kufuru gamman. Bayan ya wuce, Babangida ya zo, sun daina zanga-zanga. Tun zamanin Shagari sun yi zanga-zanga ko ba su yi ba? Babangida ya wuce, Shonekan ya karɓa, har Shonekan ya gama riƙon Najeriya ba da shi a da ya zanga-zanga. Janar Abdulsalam yana karɓa, suka sake komawa bakin daga, bakin fama. Daga ran da Obasanjo ya zama shugaban Najeriya, sai da ya shekara 8 ba a samu 'yan Shi'a sun yi zanga-zanga a Najeriya ba. Matsiyata shiru kamar mushriki ya ji shiru a sharuwa, saboda nasu ya samu. Nasu ɗan uwa ya kama ɗan uwa. Bayan Obasanjo ya gama, Umaru Musa ya karɓa. Umaru Musa Yar'adua yana karɓa, suka fara zanga-zanga a Najeriya. Allah ya masa rasuwa. Daga ran da mai kalmasasshiyar hula ya karɓa, shiru. Abin da mai malfa, mai yan malfa, daga sanda ya karɓa. Daga ran da Allah ya ba mai yan malfa takardar sallama, daga ranar na fito na yi wa Najeriya jawabi, na ce to yanzu musulmi ya zama shugaban ƙasar Najeriya, 'yan Najeriya ku saurari, za a fara bala'i da 'yan Shi'a. Lokacin da na faɗi wannan magana Abuja, mutane suna mamaki, saboda mai zan faɗi wannan magana? Na ce na san aƙida su, ba za su bar wannan gwamnatin ta zauna lafiya ba. Yana hawa suka fara tattara hanyoyi a Zaria, aka fara sanya checking point, checking point. Wai mutum ba gwamnati ba, wai shi zai sa road block akan hanya, in ka zo sai ya caje ka kamin ka wuce. Me yake nema wannan? Sai an yi tashin hankali. Kuma ba su bar ƙasar ta zauna lafiya ba sai da aka yi tashin hankali. Rashin sa'ad da suka yi kawai da gwamnatin ta gagara sa ido. Dama sun daɗe suna zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah da ya tashi turo musu bala'i, sai ya turo musu Asayid Ayatullahi Burtai. Abin da ya faru kenan. Kuma abin da zai baku mamaki, duk masu zuwa ba da shaida kare Shi'a da masu rubuce-rubuce a jaridu da masu matsawa gwamnati lamba akan harkar Kiristoci ne ko musulmai ne? Kiristoci ne. Suwaye suka tashi suka je su Katsina suka haɗu da shugaban 'yan Shi'an na riƙon ƙwarya na yanzu, aka yi conference shugabannin kan da Allah ta yi suna masa asiri, sai ga kan da Shi'a ana conference, shugaban kan yana wa'annan 'yan uwanmu ne, uwa ɗaya uba ɗaya, dama tare muke.
Muka ce mun sani dama tare kuke, ba sai ka faɗa ba, wannan karatu ne da mun daɗe da karanta shi. To wannan yasa shi'ar yanzu ake neman ta ina za ta samu gindin zama cikin wuraren da ake tunanin ya zama capital nata aje sansani. Akwai nan Gombe a ciki, akwai Katsina a ciki, akwai Zamfara a ciki. Kuma a nan ɗin ma akwai wasu 'yan shi'an suna da su masu yi kwanto a cikin gwamnati, su ne masu ɗaure musu gindi a ga ko'ina an kafa ɗan shi'a cikin garin Gombe. Allah ya kai mu lokacin zaɓe, duk mutumin da muka ga ɗan shi'a gindinsa sai mun yaƙe shi a wannan garin da ƙuri'a mun kada shi da zaɓe. Ba mutumin da za mu gani 'yan shi'a sun kewaye ka, ka kuɗin dodo 'yan shi'a ka taho tare da su, za mu nuna maka su, mu ce wannan ɗan shi'a ne, ba shi takardar sallama. In ka ce saki nawa, mu ce 33. Allah ya kai mu lokaci. To ba mu san shi'ancin ya kai chronic ba. Da abin da muka ɗauka ‘yan ƙananan ƙananan abubuwa da muke ji da ‘yan baƙaƙen maganganu da ake gaya wa sahabbai, mun ɗauka su ne abin da ake fama da su. Ashe ba mu sani ba, an dasa wa mutane asalin baƙar aƙidar shi'a isna a shari'a da baƙaƙen aƙidar shi'a rafida, ashe har an kai matsayin da an dasa wa mutane ita ba mu sani ba. Kamar wace aƙida daga cikin baƙaƙen aƙidun 'yan shi'a da suka fi kowane muni shine aƙidar cewa da Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Hafsa matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar su suka kashe manzon Allah. Ba mu taɓa tunanin wannan aƙidar ta kai ga ana karantar da ita ba. Sai gashi da ido na ga kaset na bidiyo wanda ɗan shi'an su na Katsina da shi wali na Wulbaro, da ido na ga kaset ɗin da yake bayani su suka kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace mazajen guda biyu su suka murƙushe annabi, matan guda biyu suka ɗura masa guba ya sha ya mutu. Wanda bakar aƙida ce ta Rafida, ba mu ɗauka ta iso ba. Shi wannan na Katsina da ido na ga yana faɗa, yana lakca, yana kuna magana banza wai muna zagin sahabbai, su wa suka kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kun san wayanda suka kashe manzon Allah? Ko ya ƙirga muku su. Waɗanda suka danne shi, maza guda biyu, matan guda biyu suka ɗura masa guba ya sha ya mutu. Ko kuna nan kuna cewa radiyallahu anhu, kuna aiki da hadisan su, kana aiki da hadisan waɗanda suka kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ba mu taɓa sanin wannan ba sai su. Ashe shi'a har sun kai matsayin da wannan bakar aqidar, kuna kallon limamin shi'a da ake turawa a cikin intanet, wani ya rubuto magana akan Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yake cewa sayyida Aisha ta ce kaza, kuma dan shi'a ne. Hankalinsa ya tashi, yace a sayyida Aisha, yace hazihi kalimatun tahriqul qalb, yace wannan kalma ce da ta kaita ta babbaka zuciya. Yace an tasdura mimman yadda'i tashayyu, a samu kalma irin wannan ta fito daga bakin wanda yake danganta kansa da shi'a, wai ya ce wa Aisha sayyida Aisha, yace sayyida, wa hal Aisha sayyida fil Islam? Yace almar'a taqatulu nabiyal Islam wa takunu sayyidatan fil Islam. Yace mace ta kashe annabin musulunci sannan kuma ta zama sayyida a musulunci. Yace wa ya kashe annabin musulunci? Tace wanda ya kashe annabin musulunci ita ce sayyida Aisha. Yace ta'addanci nawa Aisha ta yi? Yace ga kashe manzan Allah, ga cutar da manzan Allah sanda yake da rai, ga cutar da Ahlul Baiti, ga zina, ga fasikanci. Yace wannan matan za a ce wa sayyida? Sai yake cewa an tambayi Abu Abdullahi Ja'far Sadiq, an tambaye shi cewa shi ɗaya daga cikin limaman Shi'a wanda duk maganganun da suke danganta masa mafi yawa ƙarya ne da sharri. Wai an tambaye shi, shin annabi ya yi mutuwa ne ta tsakani da Allah ko kashe shi aka yi? Wai buɗar bakin shi sai ce a annabi ba mutuwar tsakani da Allah ya yi ba, kashe shi aka yi. Aka ce suwa suka kashe shi? Ya ce Aisha da Hafsa su suka ɗura masa guba, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar su suka murƙushe shi.
Su kuma waɗannan matan guda biyu suka ɗura masa fauzin da tsiya-tsiya, annabi ya mutu. Sai ya ce to wannan labari ya fito ne daga ma'asumi, domin ya fito da ɗaya daga cikin limamansu wanda ma'asumi ne. Sannan kai yanzu ka zo kana cewa Aisha sayyida? Yanzu yaushe kake tunanin ɗan shi'an Najeriya yana da wannan aƙida? Ashe wai har an kai wannan aƙida suna yin wa'azi suna karantar da ita ba mu sani ba. Daga nan da muka gano wannan, na ce to in Allah ya da mu ko mun sa kafa da shi'a a Najeriya sai mun ga abin da ya ture buzu nadi. Duk lungu da sako sai mun shiga mun fallasa matsiyaciya mun tona mata asiri. Shi yasa daga ranar zuwa yau mun yi lacca ta kai kusan 20 akan shi'a a wurare daban-daban a wannan ƙasar. Kuma ba mu dainawa, duk inda muka samu dama sai mun yi magana a kanta. Yadda wayancan ɗariƙun muka matsa musu lamba, ita tana buƙatar matsin lamba ninkin ba ninki, domin ƙara waɗancan ɗariƙun da su. Ƙara 'yan ɗariƙar Tijjaniya da 'yan ɗariƙar Ƙadiriya sun fi kusa da mu. Akan wa? Akan 'yan ɗariƙar Shi'a. Kun san dalili? 'Yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya, 'yan ɗariƙa sun yadda da ƙur'anin da muke karantawa. Ko ba su yadda da shi ba? Da me suke takama? Yanzu shi wannan makwabcin namu da me yake takama? Ni hafizi, ɗaya na hafizai. Saboda ya yarda da Qur'ani. Wani Qur'ani ne ya yarda da shi? Qur'anin da muke karantawa. Ku a cikin ku akwai wanda bai yarda da Qur'ani ba? Na'am. To kenan sun yarda da Qur'ani, mu ma mun yarda da Qur'ani. Ina muka yi saɓani da su wajen fasara? A fasara nan muka yi saɓani. Su a wajen su Qur'ani fasara biyu yake da shi. Akwai fasara bayyananniya, akwai fasara boyayya, ko zahirin da baɗino. Amma dai ayoyin Qur'anin, wannan Qur'anin izo 60 yadda muka imani da shi haka suka imani da shi. Yadda muke girmama Qur'anin muke ƙaunarsa, su ma suna girmama shi, suna ƙaunar shi. To ɗan shi'a bai yarda da Qur'anin ba. Kenan da mu da su, da mu da ƴan shi'a suwa suka fi kusa? Ƴan ɗariƙa suna ƙaunar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suna ƙaunar Ahlul Baiti. Mu ma muna ƙaunar sahabban manzan Allah, ko muna ƙaunar wa? Ahlul Baiti. Akwai ɗan ɗariƙan da ke zagin Sayyidina Abubakar? Akwai mai zagin Sayyidina Umar? Akwai mai zagin Sayyidina Usman? Akwai mai zagin Sayyidina Aliyu? Akwai ɗan ɗariƙan da ke zagin Abu Huraira da sauran sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Kenan ɗan ɗariƙa yana son sahabban manzan Allah, yana son Ahlul Baiti. Mu ba mu ma muna son sahabban manzan Allah, muna son Ahlul Baiti. To ɗan shi'a fa, shi cikin biyu sai dai ka zaɓa, ko ka so sahabbai ka zama nasibi maƙiyin Ahlul Baiti, ko ka zama masoyin Ahlul Baiti ka zama rafidi maƙiyin sahabbai. Wanda yasa ƴan ɗariƙa sun yarda da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai ɗan ɗariƙan da bai da Sahihul Bukhari ba, ko Muslim, ko Turmuzi, ko Muwatta Imam Malik? To ɗan shi'a wajen sa sahabban durri da dune wanda suka rawaito hadisi. Yaushe da daddai zai kawo hadisi a yadda da shi? Kenan wannan shi zai nuna maka cewa ƴan ɗariƙa sun fi kusa da mu. Wannan ma yana daga cikin dalilin da yasa muke matsa musu lamba da wa'azi, saboda muna ganin cewa kamar za su gyaru. Amma ɗan shi'a nisan da ke tsakaninsa da Ahlus sunna ya fi tsakanin nisan sama da ƙasa. Nisan da ke tsakaninsu, bambancin ya fi tsakanin bambancin sama da ƙasa. To wannan aƙidar ta tsananin gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har aka kai ga cewa waɗannan manya-manyan sahabbai su suka kashe shi. Kuna jin magana da ɗan shi'a yake faɗa, yake cewa Sharon, shugaban ƙasar Isra'ila kenan, Ariel Sharon, ya ce yana da kare, ya ce to ba Sharon ɗin ba, karen Sharon ɗin ya fi Sayyidina Abubakar daraja. Ya ce kuma Sayyidina Umar shedan yana sa masa yatsa cikin dubura. Haka Aisha matar manzon Allah shedan yana sa mata yatsa a cikin farji. Ya ce wai duk wanda shedan yake sa wa yatsa a farji, idan mace ce sai ta zama mazinaciya, Wannan ne dalilin da yasa Aisha radiyallahu anha ta zama mazinaciya. In kana da imani ka ce wa uwarka mazinaciya, ko ba uwar mu'mine bace? In dai kana da imani to uwarka ka ce wa mazinaciya. In baka da imani kuma dama kai arne ne, to a sauka lafiya a jahannama. Wai idan namiji ne kuma sai ya zama dan luwadi. Wannan ne yasa aqida ce ta yan shi'a cewa Sayyidina Umar dan luwadi ne. Duk inda shi'a suke wannan aqida su. Suka ce wai yana da wani ciwo ne shi Sayyidina Umar, wanda wannan ciwon la yushfiyahu illa ma'ur rijal, ba abin da ke warkar da shi daga wannan ciwon sai ruwan mazaje. Sai idan yayi luwaɗi ko an yi luwaɗi da shi ne zai samu sauƙi idan ciwon ya tashi. Wannan ita ce aƙida ta suwa? Ita ce aƙida ta wato 'yan shi'a. To ashe wannan aƙidar hatta yana so. Menene gaskiyar cewa guba ce ta kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ita wannan magana ba ƙarya bace, gaskiya ce. Ba menene ba? Ita ba ƙarya bace, gaskiya ce. Amma ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da wannan gubar? Ya haɗu da gubar ne a Kaibara. Lokacin da aka je aka yi yaƙin Kaibara, wata mata sai Bayahudiya sai ta tambaya wani abinci manzon Allah ya fi so. Sai aka ce masa ta karfatar akuya. Saboda haka sai ta samu karfatar akuya ta dafa, sai ta sa guba a ciki. Sai aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci wannan nama, amma ya gane akwai guba a ciki. Bayan shi akwai sahabban da suka ci, wanda suna ci nan take sammun da ke cikin wannan guba ya tashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kamo wannan Bayahudiya. Me yasa kika yi haka? Ta ce ya Rasulullah, na yi haka ne domin na jarraba ka. Ka ce kai annabin Allah ne, sai na ce bari in sa maka guba a abinci. Idan kai annabin Allah ne, guba ba za ta kashe ka ba. Idan kai annabin ƙarya ne, guba za ta kashe ka, kowa ya huta. Ta ce dalilin da ya sa na maka haka kenan. Allah ya tsara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan guba bata kashe shi ba. Amma duk da haka wannan ciwon gubar da ya ci a wannan karfata ta akuya yakan taso wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokaci lokaci. Yayin da mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo, domin Allah ya ƙara wa annabi daraja, a haɗa masa daraja annabtaka da darajar shahada, sai Allah ya ƙara tado masa da wannan ciwo na wannan guba da ya ci a Kaibara, sai ya zama tana daga cikin sanadiyyar ƙarin ciwon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya karɓi rayuwarsa, sai ya zama annabi ne, sannan ko menene, shahidi ne. Wannan magana ce wacce take sananniya, ruwayoyi tabbatattu, tana nan a cikin littafin Ahlus Sunna. Amma matsiyata 'yan shi'a saboda ƙin Allah da ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka yada aqidar cewa ai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, su ne suka murƙushe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ɗura masa guba domin ya mutu, su ne suka haɗu suka kashe shi. Allah ka ƙara yadda ga waɗannan sahabbai naka, ka ƙara la'ana da nisantar daga rahamarka ga waɗanda suke zagin waɗannan manya-manyan bayi naka. Kenan wanda ya nuna akwai buƙatar wayannan mutane guda huɗu da aka yi wa ƙazafi, mu ɗan yi magana ko da kaɗan ce a kansu, domin a gane wasu ne waɗannan bayin guda huɗu da 'yan shi'a suke wannan sharri. Sannan me yasa suka yi musu wannan sharri? Ƙa'ida ce ta 'yan shi'a, duk abin da annabi ke ƙauna ba su ƙaunar shi. Duk abin da annabi ke ƙauna, ɗan shi'a bai ƙaunar shi. Amma abin da annabi ke ƙi, ɗan shi'a kuma abin da yake so kenan. Wannan ƙa'ida 'yan shi'a kenan. Shine number one a cikin addinin shi'a. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a duniya wa ka fi so? Yace Aisha. Aka ce ya Rasulullah, ba a cikin mata ba, cikin maza? Yace babanta. Kenan wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙauna a duniya? Sai da Abubakar dawa da Aisha radiyallahu anha. Wannan yasa ba su da abokin gaba a duniya kamar su. Sai da Umar shi laifin yayi yawa. Ga laifin annabi na san shi, ga laifin shi ya rusa daular Iran. Ga laifin shi ya rusa me? Shi ya rusa daular Iran. Kenan laifin nasa ya zama guda nawa? Laifin nasa ya zama guda biyu. Wannan yasa suka dora masa wannan bakar gaba Kuma suka hada da yarsa Hafsa, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah da kansa ya ba da shaida akan ta cewa fa innaha sawwama qawwama, mace ce mai ƙoƙarin sallar dare, tsayuwar sallar dare da kuma yi wa Allah azumi da rana. Sawwama mai yawan azumi, qawwama mai yawan wato tsayuwar dare. Wannan shaida daga Allah madaukakin sarki gawa ga Aisha radiyallahu anha, wa ga Hafsa radiyallahu anha. Wa aka turo ya ba annabi labari? Jibril aka turo da kansa ya faɗa wa manzon Allah labarin daga Allah zuwa ga Jibrilu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya ba da labari silsilatun zahabiyya. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, shi duk maluman duniya sun yi ittifaqi kace ba sahabin annabi ba ne kai kafiri ne. Shi wannan duk maluman duniya sun yi ittifaqi a kansa. Me yasa? Domin shi Allah ne da kansa ya kira shi sahabi. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah iz akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini iz huma fil gari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladhina kafaru sufla wa kalimatu Allahi al-ulya. Allah ya ce illa tansuruhu. Wannan duniya ake kalubalanta. Idan duk duniya kuka ce kun juya baya ba za ku taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to ku riga kun makara, inji Allah. Allah ya ce faqad nasarahu Allah. Haƙiƙa Allah ya taimake shi. Yaushe Allah ya taimake shi? Iz akhrajahu allazina kafaru. Yayin da kafirai suka fidda shi, suka fidda shi daga ina? Daga garin Makka. Suka fidda shi, suka kore shi, ya hijira ya bar gari. Sai Allah ya ce sani ya sinaini, yana na biyu a cikin mutane guda biyu. Mutane guda biyu ne suka fita za su hijira. Shi annabi shi ne na nawa? Shi ne na biyun mutane biyu. To wane ne na ɗaya? Wannan tambayar da za ka yi wa ɗan shiya, wane ne na ɗaya? Khumaini ne? Ayatullahi Khamenei? Ɗabarisi? Kulaini? Nasiruddin Dusi? Ibn al-Alqami? Wali na Wulbaro? Wane ne saniya sunaini? Shi da wa? Shi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ne saniya sunaini. Malamai suka ce akwai wani abin da zai baka mamaki. Annabin ne aka ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu. Wa illa tansuruhu, hu ɗin nan wannan hakurin wane ne? Wa yake wakilta? Wannan pronoun din Annabi Muhammad. In ba ku taimake shi ba, shi wa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Faqad nasarahu Allahu, hakika Allah ya taimake shi. Shi wa? Iz akrajahu allazina kafaru. Hu wane ne hu din? Saniya sunaini, yana na biyun mutane biyu. Wane ne na biyun mutane biyu? Annabi Muhammad. To wane ne na ɗayan? Kenan wa aka kawo na ɗaya? Kuna ta karanta ayar ba ku gane karatun ba. Wane ne na ɗayan? Wane ne na biyu? Ya aka yi ma har aka gabatar da Sayyidina Abubakar kamin annabi? Ina ji ba ku gane karatun ba. Sani ya sunaini, aka ce annabi shine na biyun mutane biyu, ba cewa aka shine na ɗayan mutane biyu ba, ko ba awwalu isnaini ba. Me aka kira annabi? Na biyun mutane biyu. To wane ne na ɗaya? Kenan wa aka fara gabatarwa? Sai aka fara gabatar da Sayyidina Abubakar kamin wa? Kamin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk duniya ba wanda ya taɓa samu wani daraja sai Sayyidina Abubakar. Duk duniya babu. Shi ya fara samun wannan darajar. Me yasa aka gabatar da shi?
Mun ce magana ta awa ɗaya zan yi. A saurara, a saurara. Me yasa aka gabatar da shi? Aka fara cewa shi na ɗaya kamin a kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce dalilai da yawa. Dalili na farko, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da musulunci, duk duniya wa ya fara karɓar musulunci? Kenan shine na ɗaya a duk duniya da ya fara karɓa. A daga manzon Allah da ya zo da musulunci, wanda ya fara karɓa duk duniya shine wa? Shine sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Sayyidina Aliyu yana cikin wanda suka fara musulunta. Zaidu ibn Haritha yana cikin wanda suka fara musulunta. Khadija tana cikin wanda suka fara musulunta. Sai sayyidina Abubakar. Waɗannan mutane guda huɗu, sai sayyidina Aliyu yana cikin wanda suka fara musulunta. Sayyidina Aliyu, Zaidu, Khadija, sayyidina Abubakar, mutum nawa? Waɗannan su suka fara musulunta. To amma kalli mutanen nan guda huɗu, wane ne musuluntarsa za ta fi ba da mamaki? Khadija matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Yanzu ka da rana fito takarar gwamna, sai mata ta ce tana yi na. Akwai abin mamaki a ciki? Akwai abin mamaki a ciki? Matar wace ce ta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu na tsaya takarar gwamnan jihar Gombe, sai mata ta ce ta dangula mun ƙuri'a, ta goyi baya. Wannan ya kai ka ba da labari? Ok, ɗaya kenan. Sayyidina Ali radiyallahu anhu a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi. Me ya faru? Abu Talib yana da 'ya'ya amma bai da wadata. Bai da me? Bai da wadata. To ya za a yi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya je samu Abbas. Ya ce to kaga dai matsayin Abu Talib a wajenmu, gashi jama'a na cikin wahala, kuma gashi yana da ƙarancin abin hannu, mu je mana mu taimake shi. Cikin 'ya'yansa ka ɗauki ɗaya ne in ɗauki ɗaya, mun rage masa nauyi. Abbas ya ce aiko ka zo da shawara mai kyau. Tun baka miye zama annabi. Ka ji halayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka tashi suka je suka yi wa Abu Talib bayani, a matsayinka na ɗan uwanmu ga halin da ake ciki, muna so in ka amince cikin yaranka ni ka bani ɗaya, a ba Abbas ɗaya, mu je mu riƙe su a hannunmu, mu tarbiyyance su har su girma, kaga kai kuma ka ji da saura. Nan take Abu Talib ya ce na gode. Sai ce da Ali aqilan wasna'a ma badalakuma, abin da nake so ku bar mun aqil, ban iya rabuwa da shi, aqilu ku bar mun shi, amma in dai har kun bar mun shi to duk abin da kuka dama sauran ku yi da su ban da matsala. Sai Abbas sai ya ɗauki Ja'far, Ja'far ibn Abi Talib, sai zama na Abbas shine wanda ya riƙe shi. Shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki Sayyidina Aliyu, tun yana ƙarami sai ya riƙe shi. Annabi ke ci da shi, annabi ke shayar da shi, annabi ke mai sutura, annabi ke mai komi, yana gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaddara ina da yaron gidana, ni ke sa shi makaranta, ni ke ci da shi, ni ke shayar da shi, sai na fito takarar gwamna, shi ma sai ce ya dangula mun guda, ya ce ya goyi bayana. To dama me ya kamata? Mun ji biyu. Na uku, Zaidu bin Haritha. Shi Zaidu yaƙi aka yi aka ɗauke shi, babansa Haritha hankalinsa ya tashi, ya rinka yawo duniya neman ɗansa, bai bacci. Yana bakaitu ala Zaidin walam adari ma fa'al ahayyun fayurja aw atadunahu al-ajal. Yana na yi kuka, na yi kuka saboda Zaidu, ban san halin da yake ciki ba, yana nan da rai in sa ran wata ran zai dawo hannuna, ko ma ya mutu ban sani ba. Yana yawo har Allah ya kawo shi Makka, sai aka ce masa ai ɗanka Zaidu yana gidan Muhammadu. A lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai zama annabi ba, domin bawa ne a wajen Khadija, ita kuma ta ba da shi gawa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ga dattijo ya zo tare da babban Zaidu, su biyu. Bayan sun zo sun gaisa, kamin nan sai suka tambayi halin mutumin.
Aka ce wannan mutumin da ɗan kuke hannunsa ba mutumin kirki a garin nan kamar shi. Suka ce to alhamdulillah, zai sai da mana ɗan mu mai da mashi da kuɗin shi. Suka zo suka ce to ni ne wane, wannan ɗan uwana ne, mu ne iyayen Zaidu, muna roƙonka ka saida mana shi mu koma da shi gida yayi rayuwa ta 'ya'ya, domin ɗa ne sace shi aka, kuma ko nawa kake so zaka sai da shi za mu siya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to in shirye da ku ga abin da yafi wannan sauƙi mana. Suka ce menene? Yace a kira shi, idan ya zaɓi zai tafi tare da ku ba sai kun bani ko kobo ba, ku tafi, ban bukatan ko kwandala a wajen ku. Idan kuma ya zaɓi zai zauna da ni, ku kuma ya zauna za ku yi haƙuri ku bashi ya zauna da ni. Suka ce ayo wannan ai matsala ce mai sauƙi, waye ga iyayensa zai zaɓi wani ba iyayen shi ba, ya zaɓi rayuwar bauta akan rayuwar yanci. Manzo Allah ya ce shikenan kira Zaidu. Zaidu ya zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka san wayannan? Ya ce ya Rasulullah na gane su, wannan mahaifina ne, wannan baffana ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to abin da ya kawo su yau shekara kaza suna neman ka, kaga dattijon nan har yara mai baya bacci saboda tunaninka, ya rasa ɗansa. A wajen yawon da suke yi ne har suka iso nan gari, sun zo sun same ni sun ce suna so in sayar musu da kai domin ka koma gida ka rayu da ƴan uwa da dangi rayuwa ta ƴaƴa. To amma na ba su zabi, na ce in sun amince mu kira ka mu tambaye ka, idan za ka tafi tare da su ba sai sun bani ko kobo ba, suna iya ɗaukan ka ka je cikin ƴan uwanka ka rayu a cikin dangi. Idan kuma ka zaɓi ka zauna da ni, su kuma na ce su yi haƙuri su barka anan, saboda haka na baka zaɓi. Budar bakin Zaidu ya kalle shi iyayensa ya ce baba e bafa e, ku yi haƙuri, mutumin nan ba zan iya rabuwa da shi ba, na zaɓi zama da shi. Uban ya ce kai yanzu za ka zaɓi rayuwa ta bauta akan rayuwa? Ya ce wallahi bauta tare da wannan ta fi alheri fiye da ‘yanci ba tare da shi ba. To don manzan Allah ya kwanta musu da hankali, manzan Allah sai ya ɗaga Zaidu ya tara Ƙuraishawa ya ce daga yau na yi tabannin Zaidu, na yi adoptin ɗinsa, ya zama ɗana, in na mutu zai gaje ni, in ya mutu zan gaje shi. To daga nan iyayen farin ciki ya kama su. Yanzu rayuwar da ɗansu zai ci gaba da yi a Makka ba rayuwa ce ta matsayin bawa ba, rayuwa a matsayin wa? A zama ɗa. Daga nan ake ce masa Zaidu ibn Muhammad. To shi ma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya aiko ni, ni annabi ne, sai ce shi ma ya yi imani. Yanzu wannan me ya kamata dama yi? Mun ji guda nawa? So sai na huɗu shi ne sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Shi sayyidina Abubakar radiyallahu anhu a lokacin babban mutum ne da girmansa da shekarunsa, kuma hamshakin ɗan kasuwa mai arziki mai dukiya, sai dai annabin ya nemi taimakon kuɗi a wajensa, ba wai annabin ya taimake shi ba. Kuma mai daraja, jama'a sana girmama shi, sun ɗauke shi shugabansu. Sai annabi ya fito ya ce shi annabin Allah ne, an aiko shi. Duk Makka ta ce ƙarya kake. Shi kuma ya ce ni na yadda na yi imani kai annabin Allah ne, kuma zan bi ka har iya rayuwata. Da Allah da musuluncin wannan da musuluncin wancan guda uku ne shi ba da mamaki. Kenan dole ka buɗi baki ka ce to ma musulmin farko a duniya shine wa? Shine sai na Abubakar radiyallahu anhu. Kun ji ɗaya? Na biyu, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai hijira, annabi ba a bashi ikon yin hijira ba, amma sai na Abubakar shi ya riga ya gama shirin hijira, annabi bai sani ba. Ya sai raƙuma ya tanada da wanda zai hau, da wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai hau. Ya san dole za su nemi ɗan rakiya wanda zai gwada musu hanya da ba su san hanya ba, to da kuma raƙumin da ɗan rakiya zai hau, ya tanada wayannan raƙuman. Ya sa a musu training yadda za su iya ɗaukar lokaci mai tsawo ba su sha ruwa ba. Ya kammala wannan, ya gama sabe ta ina ya kamata su bi, ina ya kamata su fara aje zango, za su makale a wani kogo dole kamin neman su ya lafa. A to kenan yana da bukatan ya tana da wanda zai ringa kai musu abinci a kogon yayin da za su zauna. Ya tana da mai kai abincin. An gane wannan? Mai kai abincin, mutanen Makka balarabe basirar tsiya ne da shi, balaraben jahiliya.
Takun sawun kafa idan suka gani za su iya gane wannan takun sawun kafa nawa ne. Dibino balarabe in ya tsinta zai gane wannan dibino daga Makka aka ɗau ƙwallon dabino, ba dabino ba, an cinye dabino an jefar da ƙwallo. In ya ɗau ƙwallon zai gane wannan ƙwallon dabinon Makka ne ko ƙwallon dabinon Madina ne ko na Ɗaif ne, saboda tsabar basirarsu. To mai kai musu abincin nan ana iya gane takun sawunsa, ya tana da wanda shi bayan ya wuce ya kai abincin, mai kai abincin mace ta wuce ta kai abincin, to ga wanda kuma shi zai yi kiwon tumaki sai ya kora tumaki ta kan. To wannan hijirar da za a yi da shi da annabi, wa ya fara yi wa hijirar shiri? Shi ya yi wa hijirar shiri kamin annabi ya hijirar shiri. Kenan wane ne na ɗaya a nan? Sai wa ya zo na biyu a wajen shirin hijira? A lokacin da suka kama hanya suna tafiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ga sayyidina Abubakar, abin da zai baka mamaki, shine dan agajin da ke wa annabi hidima, shine security da ke ba annabi tsaro, shine abokin da ke ɗabe wa annabi kewa, duk wani abin da ka sani shine mai ba annabi shawara, special advisor, special assistant, shine ADC, shine CSO, shine chief security officer, shine odili, shine protocol, shine. Domin ana tafiya ma kewaye manzan Allah yake. Annabi ya ce ya kake ta kewaye ni wani lokaci kai gaba wani baya? Ya ce ya Rasulallah, idan ina bayan ka sai in tunanin ga abokan gaba nan gudun sun fake a gaba za su kawo sara, sai in yi in wuce gaban yadda an kawo saran, saran ya same ni, kai ka tsira domin rayuwa ka ce ke da amfani ba tawa ba. Idan ina gaba sai in tunanin ga sunan za su bullo ta baya, sai in koma baya. Sai in tunanin sun yi kwantar bauna ta gefen dama, sai in dawo. Sai in tunanin sun yi kwantar bauna ta gefen hagu, sai in dawo. A wajen tafiya, tafiyar karan kanta, wane ne a gaba? Sai na Abubakar. Da aka je wajen kogo da za a shiga, manzan Allah zai shiga, sai na bakar ci a dakata ni zan fara shiga, watakila akwai wani mugun daji ko maciji ko kumurci ko kerkeci, in ma ya gama da ni kai za ka tsira, saboda haka jira sai na shiga. Wa ya fara shiga kogo?